To, a karo na farko na ga amfanin dawowar Injiniya Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar APC. Domin kuwa da tuni a jiya dukiyoyin al'umma da dama sun salwanta. Da tuni a jiya 'ya'yan jihar Kano sun murmutu da dama. Da tuni a jiya an raja awo waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Da tuni a jiya ana nan ana labarin jihar Kano duk inda ka shiga, kudu da arewa, har ma da wajen ƙasa Najeriya. Da tuni a jiya ana nan ana inna lillahi. Da tuni a jiya uwar wani ta dafe kai. Da tuni a jiya an tsinci kai a cikin jalala da hau da fitina. Me nake nufi? Na samu damar tattaunawa da wani babban ma'aikaci a hukumar zaɓe ta jihar Kano, wanda yake ce min, "Ɗan baba, lokacin da aka turo mu aiki Kano mu zo a yi wannan by election, zaɓe na cike gurbi," ya ce har na taho da iyalina da 'yan uwana, addu'a suke Allah ya sa dai a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya, domin irin bala'in da ya san ana yi in za a yi zaɓe a jihar Kano, irin mugunyar bakar mummunar adawar da ake a jihar Kano, wanda yake duk lokacin da aka ce akwai wani zaɓe. Bari in ba ku misali da Tsanyawa da Gari. Allah ne ya san mutum nawa ne suka mutu. Allah ne ya san asarar dukiyoyi nawa aka yi. Allah ne ya san irin fitinar da aka yi. Ka kalli zaɓen 2023, irin yadda aka yi asarar rayuka, irin yadda aka tayarwa da al'umma hankali. Haka kawai kana zaune zaka ji ana cewa a waso wuka, a waso takobi, a fito za a ƙwace mana zaɓen mu. Haka siddaran, haka sidaran, haka kawai wani mutum zai kirkiro wata fitina da hau da bala'i da jalala, wai a fito a kare zaɓe. Idan wannan mutumin ya tunzuro al'umma suka fito, ɓangaren adawa su ma sai su tunzuro al'umma su fito su ce ga wani zai ƙwace mana zaɓe. Amma yau ban taɓa tunanin dawowa Injiniya Abba Kabir Yusuf za ta kawo irin wannan maslahar ta kamar an ɗauke ruwa, kaga an yi zaɓe successfully, an gama shi successfully, kamar ma ba a yi zaɓe ba. Har tambaya bugo mana waya ana tambaya wai ba a yi zaɓen nan ba ne? Yan other state suna ƙalubalantar mu, suna kallon cewa za a yi zaɓen cike gurbi, za a zo a yi tsiya-tsiya, za a zo a yi alo tsiya alo danja, za a zo a yi kashe-kashe. Amma shiru kake ji, uwar gulma ta yi cikin shege, tsit kake ji. Sai na yi deciding na cewa lallai dawowar Injiniya Abba Kabiru cikin jam'iyyar APC, ashe ashe buri ya kama da mutum. Akwai tabbacin zahiriya cewa akwai yiwuwar zaɓen 2027 a yi shi successfully, domin an kashe mugunyan mummunar bakar adawa, wanda yake yana ɗaya daga cikin haƙoƙi na mai girma gwamna da Allah zai fi tambayarsa shine ya kai da dukiyoyin al'umma, an tsare su, ya kai da rayukan al'umma, an tsare su, ya kai da maslaha al'umma. Shi yasa hadisi ne guda na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu da'a ga wani Allah gun tarayya, gun saba wa Allah. Kuma Allah ya umarce mu cewa ko da iyayenka ne yau suka saba da harkar Allah, kar kai musu biyayya, amma ka zo musu da hikima. Saboda haka, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, a karo na farko dole sai na yaba maka bisa ɗaukan wannan mataki da kai na ganin cewa kana buƙatar a jihar Kano a samu kyakkyawan ingantaccen zaman lafiya. Ko iya haka ka kafa tarihi a jihar Kano, wanda jihar Kano ba za ta manta da kai ba, cewa ka yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, an faɗi result babu hauba hauma, babu zage-zage, babu faɗin ba a yi mana adalci ba. Kowane ɓangare kuma ya gamsu da wannan zaɓe da aka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa 2027 ta zo mana haka, hana ƙara ka ji tsit kirim, sai aiki cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ma'aikatan hukumar zaɓe lafiya, ma'aikatan al'umma lafiya, 'yan waɗanda za su zo su yi dangwale lafiya, mutane su fito lafiya su dangwale ƙuri'a su koma gida lafiya successfully, a zo a gabatar da cewa ga wanda ya ci zaɓe shi ma cikin ƙoshin lafiya ba tattare da.